To irin wannan yanayi da muke ciki, bari mu tunatar da waɗanda Allah ya ba su jagoranci daga sama har ƙasa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Innal amarata awwaluha malama wa awsatuha nadama wa akhiruha azabun yawmal qiyama." Manzon Allah yake cewa innal amara, lalle ita shugabanci, awwaluha malama, farkonta zargi ne, zargi ne a cikinta, za a ke zarganka, ya za ka yi, ya za ka yi. Wa awsatuha nadama, tsakiyanta kuma za ka zo ka kare da nadama, kana nadaman halin da ka shiga ciki. Nawa ne za a tuhume ka? Nawa ne ka kashe? Nawa ya shigo? Yaya kaza, yaya kaza, yaya kaza? Nadama zai lulluɓe ka. Wa akhiruha azabun yawmal qiyama, ta kuma azaba ne ranar tashin kiyama, ta azaba ne ranar tashin kiyama. Duk wanda Allah ya ɗaura masa al'amarin al'umma, to wannan abin da take fuskantar shi kenan. Shi yasa magabata akwai wanda idan an zo an ce masa ga shugabanci, sai je haukan ƙarya, in ya san in yaƙi ko ya sai an lafta masa shugabancin. Wani sai je ɗauki dokin kara yana cikuɗan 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 cikuɗan, sai a ce ai mahaukaci ne. Sai an ba mu wani tukunna kafin ya dawo, ya dawo garau, saboda ya san musibar da ke cikinta. Manzo Allah yayi addu'a: "Allahumma man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim, Allahumma farfuq bihi, wa man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim, Allahumma fashquq alaihi." Hadisi ne Bukhari da Muslim. Manzo Allah yake cewa: ya Allah, duk wanda aka bashi nauyin al'umma ya tsananta musu, ya gasa musu yanayinsu, suka sha wuya, ya gatsa musu a aya a hannu, suka ji banzan wuya, ya Allah, ina roƙonka, a duk wanda ka ba shugabanci ya tausaya musu, Allah ka tausaya masa. Manzo Allah ya wannan addu'a, yace duk wanda aka bashi matsayi ya tausaya wa al'ummata, Allah ka tausaya masa. Yace kuma duk wanda aka bashi matsayi, ya manzo Allah yace, ya Allah, duk wanda aka bashi matsayi ya tsananta wa al'umma, ya Allah ka tsananta mishi. Wallahi shi yasa da yawan wasu shugabanni in sun sauka ana tausaya musu. Abinda suka fi ƙarfinsa yana fin ƙarfinsu, rayuwa yana musu tsanani. Me yasa? Saboda wannan addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wani mai shugabanci ya sani akwai ranan da Allah zai matse shi, ya takura shi a kabarinsa. Akwai ranan da Allah zai tsai da shi, yawma yaqumu nasu li rabbil alamin, ranan da mutane da tsaya gaban Allah ubangijin talikai. Za a tsaya, kowa sai Allah ya tambaye shi. Allah zai tambaye mai kuɗi, Allah zai tambaye talaka, Allah zai tambayi wanda Allah ya bashi matsayi, kowa sai Allah ta'ala ya tambaye shi. Mu dawo kan masu hali. Masu hali kuma ku ji tsoron Allah. Duk wanda Allah ya bashi dukiya ya ci shi kaɗansa, dukiyan bata masa amfani ba. Dole sai ka ci tukunna ka taimaka ma wani. Amma mun sani akwai mutane masu kuɗi cikin Hausawa, akwai masu hali cikin Arewa, suna nan da yawa. Me suka yi wa al'umma? Wallahi na rantse da Ubangiji mahalicci, mutanen da suke kwana da yunwa, suka saba da kwana da yunwa a yanzu, wallahi tallahi suna da yawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la haula wala quwwata illa billah. Ka ajiye yarka, ka ajiye ɗanka, ka ajiye matarka, ɗaya, biyu, uku, huɗu, ɗayaye, ɗaya, biyu, uku, huɗu, 10, 10, kana kallon su, baka ci ba, ba su ci ba, ba su sha ba, kuma Allah ya jefa musu rashin lafiya a cikin irin wannan yanayi. Wallahi tallahi dole mutane suke fitowa ƙofar gida suna mutuwa. Dole mutum da ya zo ƙofar gida ya zo ya kwanta ya mutu. Yayin da mutane suke wannan yanayin, wasu kuma suna ci, suna sha, suna wasa da kuɗi abunsu. Rayuwar ta yi tsanani. Ba mu taɓa ganin kai wata tsohuwa muna taɗi da ita kwanan nan, matan Baba Ganjuwa, ta ce ku yara ne ma, ta ce mu da wannan shekarunmu da muke da shi, mu ba mu taɓa ganin wani lokaci da aka shiga cikin wani yanayi irin wannan ba. Wallahi wannan lokaci ne zaka ga matan aure fuskansu duk ya mokaɗe. Wannan lokaci ne zaka ga mutane gabaki ɗaya fuskansu ya mokaɗe. Wannan yanayi da muke ciki ne zaka ga mutane kowa ya fita a hayyacin shi. Farin mutum da ga ya dawo baƙin mutum, farin mutum da gan shi ya dawo baƙin mutum.
Murjejen mutum da ga ya rame ya ƙare, mutumin da bai da furfura a kansa za ga furfura ta fito ta lalata fuskarsa ga baki ɗaya. Wallahi mutumin da ba mahaukaci ba ya zama mahaukacin dole. Idan kana tafiya a titi, na rantse da Allah, baka bambance mahaukaci cikin mai hankali. Dukkan mutanenmu gabaki ɗaya kowa ya fita a cikin hayyacin shi. Kuma daidai wannan lokacin ne wasu suke ci, suke sha, suke jin daɗin rayuwarsu. Wannan yanayi da muke ciki, kowa ya rasa abin da yake masa daɗi. Wannan yanayi da muke ciki ne zaka kira mutum ka ji switch off. In ka je ka gana da shi, sai ka ji ya ce ya sai da wayansa. Wani ya ce min ya sai da wayansa, ya ce, "Malam," na ce masa, "Na ki kira ka ban same ka ba." Ya ce, "Malam, wa yake riƙe waya a yanzu?" Ya ce, "Waya ai sai da ita ake." Ya ce, "Na sai da wayata, an bani kyautan waya, na sake a ran da aka bani din na sayar." Ya ce, "SIM card din ma in akwai mai saya, wallahi zan sayar." Rayuwar da ake ciki ne wannan mummunan yanayi. Wallahi wannan abin da nake faɗa, ina isar da ita saƙo ne kai tsaye zuwa ga wanda Allah ya ba su shugabancin ƙasar nan. Ina faɗa ne zuwa ga waɗanda Allah ya sa suke da hali, ku tashi ku yi aiki. Al'ummanku suna mutuwa da talauci, ulcer yana kashe mutane. Wani mutumi muna zaune da shi a masallacin nan, ya ce min wallahi da ya tashi zai tafi gida, layi ne kawai ya tashi kifa shi. Ya ce ya kai minti 5 shi kaɗansa, sai Allah bai kawo wani ba ma ya ga halin da yake ciki. Ya ce da ya tashi sai ya daddafa tukunna, ya gane lalle ya fita a cikin hankalinsa ne. Sai ga yadda ya kukuje, mutum kamar mai farfaɗiya, lafiyayyen mutum mai hali mai taimakawa mutane, ulcer ta je ta sa shi ta gara shi har ya kai ga yayi layi zu ya zube a ƙasa maku. Ya tashi ya daddafa tukunna, ya zauna a ƙofar gidansa, hankalinsa ya dawo jikinsa, sai ya tashi ya tattaka, ya tattaka tukunna kafin ya shiga cikin gida. Wannan yanayi da ake cikin nan, mai kuɗi yana zaune bai taimaka ba. Wannan yanayi da ake ciki, shugabanni kun san halin da ake ciki, ba za ku iya taimakawa ba sai mutane sun mutu. Na rantse muku da Ubangijin da ya halicce ni, wannan yanayi da muke ciki, wannan yanayi da muke ciki ta yi tsanani. Babu mafita, babu mafita illa masu hali su sa hannu su taimaka, masu mulki su sa hannu su taimaka. A sani halin da ake ciki yayi tsanani, halin da ake ciki yayi tsanani. Mutane har sun kai ga ba sa magana, kawai shiru suke yi. Wasu suna ta zama mahaukaci, mahaukata suke ta zama. Mutum in ya iya rayuwan kenan ma, an bai iya rayuwa ba sai zuciya ta buga ya mutu. Wallahi, wallahi, wannan yanayi da ake ciki yayi tsanani. Muna kira da masu hali, ku yi kwaikwayon Sayyidina Abubakar, ku yi kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wata rana aka yi sallah, sai manzon Allah sai aga ya tattaka tsakankanin mutane ya fita. Yana tattaka tsakanin mutane sai ya fita da sauri, hankalin sahabbai duk ya tashi. Manzo Allah sai ya je ya dawo, sai aka ce, "Manzo Allah, mun ga ka fita da wurwuri, gashi dama ka ce kuma tsakanin mutane ba a tattakawa, haramun ne. Ya aka yi kai ya manzo Allah, me ya faru?" Yace, "Wallahi na tunanin akwai wani zinare da na bari na sadaka, ya kamata in sadakar, so tsoro nake yi kar ya kwana a gidana ban sadakar ba, shi yasa na je na rabar." Wata rana manzo Allah ya yanka akuya a gidansa, sai ya ce duk a rarrabar, a bar mana wanda ya sawwaka. Ana zuwa, Aisha sai ta ce, "Ai ga abin da ya sauran nan ya manzon Allah." Sai manzon Allah ya ce, "Ya Aisha, wannan shine muka yi asararsa, wancan da muka ba mutane shine rabon mu." Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah da dai dimirmin da dutsen Uhud zinare, wallahi ba za ta kwana ba face illa qultu fihi hakaza wa hakaza, face a cikin sa sai na mika haka hagun da dama, sai na taimaka wa mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar radiyallahu anhu, wata rana da aka yi kazafi wa yarsa Aisha, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka ce ta yi zina. To akwai wani wanda dan uwan Abubakar ne, ana ce masa Mistah. To shi wannan Mistah dan uwansa ne, sai yana daga cikin waɗanda suka dinga tangarere da maganan a tsakankanin mutane cewa Aisha ta yi zina. Lokacin dama kafin lokacin Abubakar shi ke ɗauke da cinsa da shansa da suturansa da komai nasa. Abubakar na taimaka masa saboda dangantaka. To sai aka zo aka samu Allah ya saukar da ayoyi an wanki Aisha.
Ayoyi 10, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm walladhi tawalla kibra minhum lahu adhabun azim laula idh sami'tumuhu dhanna al mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada fa idh lam ya'tu bi shuhada fa ulaika 'inda Allahi humul fasiqun humul kadhibun. Har zuwa can gaba da Allah ta'ala ya ce allazina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan wa man yattabi' khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar wa laula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha wallahu samiun alim. Wa la ya'tali ulul fadli minkum wa sa'ati an yu'tu ulil qurba wa sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Akan Abubakar aka saukar da wannan aya. Rantsewa da Abubakar ya ce ba zan sake taimaka masa ba har abada, ba zan sake taimaka masa ba har abada. Sai Allah ya saukar da wannan aya, wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba. Kar wadda suke da hali a cikin ku su rantse da Allah cewa ba za su sake taimaka ma makusanta ba. Kun ga anan masu hali su kwaikwayon Abubakar radiyallahu anhu, su taimaka. Kar ku shiga moto kuna kallon mutane ta cikin gilasi tintek, ku dinga taimakawa. Ka zama mai tausayi. Masu kuɗi da yawa Allah ya mai da su talakawa, kamar yadda talakawa da yawa Allah ya mai da su masu hali. Sannan abu na ƙarshe, ku talakawa, ga illan da zai fito a tsakaninmu, sai mun yi da hankali. Abu kankani mafi kasawa guda uku illan da za mu shiga cikin shi. Hasada lokacin talauci ki tashi. Duk lokacin da aka ce maka an shiga cikin yanayi irin wannan, to hasada tana kuna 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 kuna. Wallahi wallahi, hasada tana tashi. Duk lokacin da aka ce maka an shiga talauci, to tana babbako hasada, saboda duk wanda Allah ya rufa masa asiri sai an mai hasada. Allah ya raba mu da ita. Na biyu, sata yana fitowa sosai. Sata yana fitowa. Talaka, kai haƙuri, kar kai sata, kar kai ta'addanci, ka kwantar da hankalinka. Bature ya ce no condition is permanent. Ba wani yanayi da za a shige tabbata haka, akwai ƙarshensa. Ka yi haƙuri ka zanna. In ka mutu da talauci, Allah ya ji kanka. Annoba ce, ana fatan ta zama maka shahada. Ka ji tsoron Allah, kar ka taɓa kayan wani, ka yi haƙuri. Duk lokacin da ka samu matsala, ka yi istighfari. Duk duniya babu abin da Allah yake warware wa mutum damuwa kamar istighfari. Kullum istighfari. Shi yasa almajirai na kullum muka yi karatu nakan takura ku sai mun istighfari, mu yi ta istighfari, mu yi istighfari. Me yasa? Saboda ita ce mabudi, ita ce kuma mafita. Duk wanda zai riƙi istighfari to zai ji daɗin rayuwarsa. Ku dage ku mai da al'amari zuwa ga Allah, Allah zai kawo mafita. Kar ka yadda hasada ta kama ka, kar ka yadda kuma sata ta kama ka. A rage sata, a yi haƙuri. Abu na uku, shikan aure da ya takura. Matarka kai haƙuri da ita, kai ma kai haƙuri da ita, ita ma ta yi haƙuri da kai. In kuka yi haƙuri shikenan. In kuka gagara haƙuri, za ka sake ta. In ka sake ta, ‘ya'yanka marayu ne, gidanka ya wargaje. Mace ka sake, mace za ka auro. Rikicacciya ka sake, rikicacciya ka auro. Wannan kan kowa ya sani. A to manzo Allah ma ya rikici da matansa, ba haka bane? Manzo Allah ya rikici da matansa. Ayoyi da yawa a cikin Alqur'ani, Suratul Tahrim, akan haka aka Allah ya saukar: ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum. Can ya ce asa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin thayyibatin wa abkara. Sune Allah ya saukar da su. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna Allah wa in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Ya nisa an-nabi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al-'adhabu dhi'fayn wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Har zuwa can yake cewa wa man yaqnut minkunna, ai duk akan manzo Allah ne rikici suka yi da matansa ai ko? To don haka ai akwai rikici tsakaninku, to ku yi haƙuri. Sake-saken auren yana faruwa a yanzu, a takaita, a yi haƙuri, a kau da ido. Duk lokacin da matarka ta ɗaga maka hankali, fita waje. Dama the hungry man is an angry. Mutum mai push, mai jin yunwa yana yawaita fushi. To in wannan ta zo, shaidan yana shiga ciki. Ku yi haƙuri, ku dinga zaman lafiya da iyalanku. Ina fata wannan saƙon ya shiga kunnen 'yan uwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana mafita, Allah ya ba mu sa'a. Da ke yau an yi ruwan sama, shi yasa muka ɗan samu jinkirin sallah. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، إن عيشنا ضيقة، ضاق العيش لكل منا كما تعلمون، وبضيق العيش يضيق كل شيء، وبضيق العيش يسرق بعضنا بعضا، وبضيق العيش يحسد بعضنا بعضا. لذا أنصح إخواني بأن يكفوا أيديهم، وبأن يكونوا صالحين مؤمنين متقين. هذا ما أمر الله عز وجل في كتابه، وأمر الرسول صلى الله عليه وسلم أن نجتنب كل ذلك، لأن هذا شيم الكفار، والمسلم ليس له حظ في ذلك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر كيد أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.